Uthaymin Al-Wuhaibi At-Tamimi rahmatullahi alaihi. Yau da ikon Allah muna 6 ga watan Al-Muharram, hijira shekara ta 1448. Wannan shine darasi na farko a wannan sabuwar shekara. Ina mai roƙon Allah da sunayensa na Alhayyu Alqayyum, dukkan alheri da ke cikin wannan wata shekara ni da ku Allah ya haɗa mu da shi. Dukkan jarrabawa marar daɗi ni da ku Allah ta'ala ya nisantar da mu daga gare shi. Muna roƙon Allah ta'ala ya sanya shekara ta 1448 mafi alkhairin shekarar da muka shaida sofa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, sannan mu shiga aljanna tare gaba ɗaya. Kamar yadda sanarwa ta gabata, a yau da izinin Allah muhadara ce ko lecture mai sunan social media. Bahaushe yakan ce kafofin sadarwa na zamani, Balarabe yakan ce attawasulul ijtima'i. Social media al'amari ne da yake da muhimmanci a rayuwarmu, da ya zama wajibi daga lokaci zuwa lokaci mu tunatar da kanmu haƙoƙin Allah bisa ga rayuwar da muke yi da shi, haƙoƙin ‘yan uwanmu bisa ga rayuwar da muke da shi, alkhairan da ke cikinsa da kuma nisantan sharri da yake ciki. Ni da ku muna roƙon Allah ta'ala ya haɗa mu da dukkan alkhairin da ke cikin social media, ya kuma nisantar da mu daga dukkan sharrin da ke cikin social media. Yau 6 ga Almuharram, kada mu manta ranar Talata da Laraba akwai azumi na Tasu'a da Ashura. Wannan azumi ne da ke da falala da kuma ke zama sanadin kankare mana kurakuranmu na shekara guda. Don haka mu tunatar da kanmu da iyalanmu da 'yan uwanmu akan wannan azumi wanda yake mai albarka. Gabanin kutsawa zuwa ga wannan tunatarwa, ina aiki da dama na marabci 'yan uwanmu da suke daga jihar Gombe muke tare da su a nan wurin. Mun yi magariba tare, muna karatu tare, kuma insha Allah za mu yi isha tare. Yana fatan bayan kammala muhadara na ba da mintuna ko da biyu zuwa uku uku su gaisa da 'yan uwa. Na farko akwai ɗaya daga cikin manyan alarammominmu, Fadilatu Sheikh Abubakar Khamsu Salawat muke ce masa. Muna ce masa Malam Habu Khamsu Salawat. A babban masallacin Juma'a na anguwar Bolari yana ya daɗe yana limancin Khamsu Salawat. To wannan limancin sai ya sa sunansa ya zama surname ɗinsa shine Malam Habu Khamsu Salawat. Wato Khamsu Salawat shine surname ɗin daga baya. To har ga Allah alkhairi ne a riƙa jingina aikin alkhairi zuwa ga sunanka. Ba ƙaramin alkhairi ba ne ya zama an shaide ka da wani aiki na alkhairi da har aikin alkhairin ya zama wani ɓangaren sunanka. A ramma muna taya ka murna akan wannan. Kuma yana cikin 'yan uwa da na shaida Allah musu baiwa da ƙarfin tilawa ta Ƙur'ani. Na ga Malam Isa aramma ya girgiza kai, ya ji inda abun nasu yake. Na biyu akwai ɗan uwa Dr. Umar Garba Dokaji, khirrij ne na Jami'atul Islamiyya, kuma yana da markazi mai girma da makaranta mai tarin alkhairi a jihar Gombe, mai kuma ƙoƙari da juriya wajen karantar da al'umma, mai ƙoƙarin kyautata mu'amala zuwa ga kowa da kowa. Na uku akwai a Sheikh Musa, muna ce masa Alhausawi. Ya yi karatu a ƙasar Yaman shekaru da yawa. Mutum ne wanda yake mufakkir, yake da damuwa da humumul umma da kuma masailul umma a duk inda yake. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwarsu albarka. Muna maraba da kasancewarsu a wannan majalisi. Muna roƙon Allah ta'ala ya amfanar da mu da ziyararsu, ya kuma amfanar da al'umma da iliminsu da mu ga baki ɗayanmu. Muhadara a yau shine magana akan social media, kamar yadda na faɗa, abinda Laraba ke cewa at-tawasulul ijtima'i, ko kuma Bahaushe ce kafofin sadarwa na zamani. Don ƙoƙarin sauwaƙa wa kaina tunatar da 'yan uwana da kaina akan wannan maudu'i ɗin, na raba topic ɗin ya zama kamar gida guda biyar. Na farko akwai al-muqaddima, wato introduction ko kuma gabatarwa. Na biyu sai mu yi magana da izinin Allah akan sukanul alam ma'a tawasulul ijtima'i, wato kaman world population tare kuma da social media.
Wato adadin mutanen da ke duniya da kuma abin da ke da alaka da social media. Na uku, sai mu yi magana akan hayatul mu'min ma'a wasa'il tawasulil ijtima'i, wato rayuwar mumini bawan Allah tare da kuma kafofin sadarwa na zamani, the life of a believer with regards to the social media. Na huɗu, mu yi magana akan akhlaqul mu'min ma'a tawasulil ijtima'i, kyawawan ɗabi'u da mumini ke siffatuwa da su a lokacin da ya zama yana aiki da social media. Na ƙarshe, alkhatima, shine kammala jawabi. Muna roƙon Allah Ta'ala ya mana jagoranci. Na farko, al-muqaddima, gabatarwa. Gabatarwa, abin da ke da muhimmanci mu tunatar da kanmu shine cewa Allah Subhanahu wata'ala ya halicci dukkan ɗan adam da ni'imomi da ba za su irgu ba. Allah ya halicci dukkan mumini da ni'imomin da adadinsu ba zai irgu ba. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wannan cikin Suratul Nahl aya ta 18 Allah yake cewa inda za ku zauna ku irga ni'imomin Allah, wallahi ba za ku iya karar da su ba. Kalmar la tuhsuha shine enumeration ɗinsu da kuma mu yi exhaustion nasu ba zai taɓa yiwuwa ba. Wato duk baiwar da muke da shi a duniya, idan muka ce project da muka ɗauka wa kanmu shine mu zauna da masana lissafinmu, da wanda suka iya kwamfutanmu, da wanda suka iya tunani, mufakkirun, aikinmu ɗaya a duniya shine mu irga ni'imomin da Allah ya mana, Allah ya ce ba za mu iya karar da su ba. A jikin halittarka kaɗai mumini, ni'imar da Allah ya maka duk duniya ba wanda ya sai irga adadinta. Idan ka duba human anatomy da human physiology naka kadai, wannan ɓangare guda biyu na medicine, ni'imar da Allah ya wa ɗan adam a duk duniya ba wanda ya isa irga ta. Haka idan muka zo environment da muke rayuwa a cikinsa, duniyar da muke ciki, kowane juyawa kai, ni'imar Allah ba za ta irgu ba. Mafi kankantan ni'imar da muke ganinta kamar ba ni'ima ba ita ce ni'imar oxygen, wato numfashin da muke sheka. Yau kaddara numfashin nan ɗan adam aka bawa ya riƙa ba mu kamar yadda Allah ya ba da fikirar da kuma fasahar wutar lantarki ga ɗan adam, ko kuma fasahar man fetur da yake asalinsa yin Allah ne, amma da ya sa ɗan adam ne yake ɗebowa ya ba mu, ya rayuwa ta kasance da waɗannan al'amura? Yau da inda oxygen ɗin nan ‘yan adam aka ba wa su ba mu, wallahi da mun shiga uku. Da kusan kullum a duniya mutum miliyan 3 zuwa 5 suna mutuwa. Don me? Don an ƙi sayar musu oxygen, ko ma'aikatan kamfanin oxygen sun yi yajin aiki. Amma sai Allah ya yi ta bulus, haka kake sheƙa, kuma daga an hana ka ita ta sakan 30, duk duniyan nan sai ta maka kunci. To tuna wannan ni'ima kaɗai ta iskar da kake sheƙa. Idan aka hana ka kai ta minti 5 a nan masallacin, a ce minti 5 babu ita, wallahi azim Allah ne kaɗai ya san in akwai mai iya rayuwa a cikinmu. Only 5 seconds, a ce babu 5 minutes babu ita, wa zai iya rayuwa? Amma wannan ni'ima mun manta da ita. Daga cikin ni'imomi na zamani da Allah Ta'ala ya mana, wutar lantarki ni'ima ne, man fetur ni'ima ne, AC da muke ji ni'ima ne, fan da ake kunnawa ni'ima ne. A cikin ni'imomin zamani, telefon ni'ima ne, intanet ni'ima ne, haka social media ni'ima ce daga wurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. A cikin social media akwai platforms kala-kala a arewacin Najeriya, musamman Facebook, akwai abin da ya shafi WhatsApp, akwai abin da ya shafi Instagram, akwai abin da ya shafi YouTube, akwai abin da ya shafi Twitter, kamar a ce X, akwai Snapchat da makamantansu. Dukkan waɗannan sun shahara. Kowane ɗaya idan ka ɗauka yana cikin ni'imar da Allah Ta'ala ya maka, ya mini wa sauran al'umma gaba ɗaya. Kuma dukkan ita ni'imar da Allah ya yi, wajibi ne a yi aiki da ni'ima a hanyar ƙwarai, hanyar alheri, hanyar nagarta. Kuma haramun ne a yi aiki da ni'imar Allah a cikin hanyar saɓonsa, ko watsa sharri, ko raba al'umma, ko cutar da su, ko kazafi, ko sharri zuwa ga juna. Kuma dukkan ni'imar da Allah ya mana, ta iska ne, ta wutar lantarki ne, ta telefon ne, ta intanet ne, ta Facebook ne, ta Twitter ne, Instagram ne, WhatsApp ne, wallahi azim gobe kiyama Allah zai tambaye mu akanta.
Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im. Kamar yadda yake cikin Suratul Takathur, aya ta 8 ko aya ta ƙarshe. Allah ya ce thumma, sannan, latus'alunna, wallahi za a tambaye ku, yawma idhin, a wannan wuni din na kiyama, anin na'im, akan dukkan ni'imar da Allah subhanahu wata'ala ya muku. Ni da kai sai mu tabbatar da akwai ranar da za mu tsaya gaba ga Allah ya tambaye mu akan ni'imar WhatsApp, dogaro da aya ta Takathur aya ta 8, akan ni'imar Facebook, akan ni'imar Instagram, akan ni'imar YouTube, akan ni'imar Twitter ko X, akan ni'imar Snapchat, akan uwa uba ni'imar intanet da smartphone. Dukkan waɗannan sai mun tsaya fa gaba ga Allah a filin kiyama. Akwai kallo jama'a. A tsaye da ɗan adam a matambaya akan Facebook tun da ya fara har ƙarshensa. Yau watakila posting ɗinka ya kai 10,000. Kai kayi ka manta, sai ka tsaya filin kiyama, mala'iku su fara tonowa one after the other, ana maka hisabi, accountability. Kowane ɗaya da kai posting ko kai sharing ko kai reposting, wallahi al'azim Allah sai ya tambaye mu akai. A gama a zo WhatsApp ɗinka, group nawa kake, wani commenting kai, a shiga YouTube channel ɗinka, a je kan X ɗinka, a je kan Instagram ɗinka, duk abin da muka rubuta ko wani ya rubuta, muka yi reposting ko muka yi sharing, mu tabbatar da gobe kiyama za a tsaye da mu a filin kiyama a tambaye mu. In aikin alkhairi muka yi da nagarta da taimakon juna da kyautata al'umma, mu samu lada. Idan sharri ne ko kazafi ko raba al'umma ko sharri ko watsa jita-jita, a rubuta mutum zunubi. Abinda nake nufi da wannan a taƙaice shine social media tana iya kai mutum aljanna da rahamar Allah. Haka kuma idan aka yi asara a wannan zamanin, jama'a da yawa suna iya tafiya wuta dalilin sharrin social media. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadisi ingantacce yana cewa inna awwal ma yus'al anhu yawmal qiyama al'ab minan na'im, ya ce yuqalu lah: alam nusahhi laka jismak, alam nurwiyak min al-ma al-barid. Wannan hadisi iya cikin Sahihu Tirmizi, hadisi na 3358. Manzon tsira yana ce mana farkon abin da Allah zai tambayi bawa gobe kiyama daga cikin ni'imominsa, farkon abin da za a tambayi bawa gobe kiyama daga cikin ni'imomi, na farko Allah sai ce a tambaye shi, shin ba mu baka lafiyar jiki ba har ka zama lafiyar ta taimake ka da har kana iya hawa online kana cece kuce? Shin ba mu baka lafiyar jiki ba da har kake iya dakuwa da wasu? Bayan nan sai a ce, shin ba mu shayar da kai ruwan sanyi har ka ƙoshi ba? Duk mutumin da yake rayuwa a cikin zafi, musamman irin Sahara da jazirar Larabawa, in ka rayu irin Saudiya ko irin Qatar ko United Arab Emirates ko wani ɓangaren Misra a wani lokaci, ko irin ɓangaren Niger ko wani ɓangaren arewacin Najeriya, ka ji zafin da ake, ka sha ɗan karen zafi, sai ka zo ka samu ruwan sanyi ka kwankwada, za ka gane lalle daga cikin manya-manyan gangariyar ni'imomin Allah akwai ruwan sanyi ga wanda ke cikin zafi yana jin kishirwa. To hatta ruwan sanyi da ka kurɓa, gobe kiyama Allah zai tambaye ka. Ashe tambayar da za a yi wanda ya sha ruwa mara sanyi bai da tsananin wanda ya sha ruwa mai sanyi a lokacin da ake zafi. Wancan fa ruwan sanyin da ake magana a wancan zamanin, ruwan sanyin da ake sawa a randa ne ko a tafki, ba ruwan sanyin da ake sawa a fridge na zamani ba, wanda yanzu har nama ana iya preserving ɗinsa a fridge ya ɗauki lokaci mai tsawo bai lalace ba. Ashe ni'imar fridge kanta bayan ruwan sanyi Allah ta'ala zai tambaye ka, zai tambaye ni. Thumma latus'alunna yawma idhin anin na'im, wannan aya da ke Takathur aya ta 8. Shi yasa ƙarƙashin ayar malaman tafsiri suka ce wannan aya tahzirun wa tadhkirun bi anna Allah subhanahu wa ta'ala sayuhasibu abdahu yawmal qiyama ala kulli ni'matin an'amaha alaihim.
Wannan aya cewa tsoratarwa ce da kuma tunatarwa da cewa lalle gobe kiyama Allah zai yi wa kowane bawa tambaya akan dukkan ni'imar da ya masa a wannan duniyar da muke rayuwa a cikinta. Da haka ni da kai sai mu gane akwai tambayoyin da sahabbai idan sun zo kawai sai su ce not applicable, not applicable, not applicable. Amma ni da kai in muka zo gaba ga Allah muka tsaya, to applicable ne, applicable ne, kuma applicable ne. Me dalili? A zamanin su ba su da wannan ni'ima, mu a zamanin mu akwai ni'imar. Ba za a yi wa sahabi tambaya akan WhatsApp ba, ba za a mar kan Twitter ba, babu kan Facebook, babu Instagram, babu YouTube, babu X Twitter, babu tambaya kan wutar lantarki, babu kan AC, babu kan fan, babu kan fridge, babu kan keke ko mashin ko mota ko jirgin sama. Duk waɗannan tambayoyin ba su shafi sahabbai ba, amma ni da kai sun shafe mu. Da fa Allah ya ce ni'imominsa ba za su kare ba, jama'a mu tuna, idan fa da ni'imomin Allah biliyan 10 ne kaɗai gare mu, da Allah ba zai ce ba za su kare ba, saboda biliyan 10 na irguwa. Amma da Allah ya ce ba za su irgu ba, abinda wanda yake nuna maka ni'imomin Allah infinite ne, wato bi ma'ana infinity ne adadinsu. Babu yadda za a yi ka iya irga su ne, adadin ba su da iyaka. Ya ta'allaka da halin da ka samu kanka da ni'imar da Allah ya maka, amma ni'imomin Allah ba za su iya irguwa ba, shi yasa ba su da adadi. Rashin adadin su ga ɗan adam ba yadda za a yi san adadin, shi yasa Allah ya ce ba za su irgu ba. Don haka mu gane cewa waɗannan ni'imomi da Allah ya mana na social media suna iya kai mutum aljanna idan yi alheri da su, suna iya kai mutum wuta idan ya sabi Allah da su. Jama'a, asara ta yi asara ka rayu a Najeriya ko Afirka a cikin talauci da kunci, dalilin social media ka je ka shiga wuta. Har ga Allah an yi asara, al'amari ya lalace. Shine abin da Bahaushe ke cewa Allah wadan naka ya lalace. Kai baka ji daɗin duniya ba, kuma ka hau kan social media ka sabi Allah, ka tab haƙƙin wasu. Gobe kiyama ɗan aikin naka na alheri maybe bai wuce cikin cokali ba, kuma ya ƙare akan biyan bashi. Ka zama muflis, ka yi asara. Allah ya kare mu daga asara. Ni da ku duka Allah ya sa dalilin ni'ima ta social media ya zama guzirinmu na tafiya aljanna. Gaba na biyu akan wannan topic din shine magana akan sukanul alam da kuma tawasulul ijtima'i. Idan muka duba population na duniya, wato adadin mutane a duniya, muka kwatanta da social media, za mu gane cewa social media ita ma yanzu wata duniya ce da Allah ya halicce mu a cikinta, da za mu iya cewa yadda muke rayuwa a duniya ɗinnan ta halittu, dukkan abin da muke yi mafiya yawansa idan ya shiga social media, wannan duniyar social media, yadda za a mana hisabi akan duniyar halittu, haka za a mana hisabi akan duniya ta intanet. A da abin da aka sani manyan duniyoyi su ne akwai physical world, duniya ta zahiri, abin da ke da alaka da matter da energy, the fundamental laws of nature. Waɗannan al'amura da suke da alaka da physical world wani ɓangare ne na duniya. Akwai abin da ake cewa biological world, wato duniyar halittu, musamman halittu masu rai, mutum, dabbobi na ni'ima, dabbobin da ke cutarwa, ƙwari, bishiyoyi. Wannan ita ma shine biological world. So a da waɗannan su ne manyan duniyoyi. Yanzu sai Allah ya ƙirƙiri wata duniya, ita ake cewa virtual world ko kuma digital world, wato duniyar digital, duniyar zamani. To the extent that a yanzu hatsarin duniyar zamani yana nema ya fi hatsarin duniyar halittu. Kuma yadda za a mana hisabi akan duniyar halittu, haka za a mana hisabi akan duniyar zamani. Da wannan masana kimiyya da dokokin ƙasa da na addini suka ce dukkan wani abun da a duniyar zahiri yake zama halal ne a doka, to a duniyar yanar gizo ma halal ne. Dukkan wani abun da a duniyar halittu yake zama haramun, to a duniyar yanar gizo ma haramun ne.
Dukkan wani abun da yake is legitimate and legal online is legitimate and legal offline. Kuma abun da yake illegitimate and illegal online, so is illegitimate and illegal offline. A mafiya yawan lokaci wannan kusan is applicable 95%. So dole a matsayinka na mumini ka amincewa yadda Allah zai tambaye ka akan rayuwarka a gida da masallaci da kasuwa da ofis da gona da tafiye-tafiye gari zuwa gari, haka Allah zai tambaye ka akan duniyar intanet, me kake aikatawa a ciki kuma za a tambaye ka. Shi yasa sahabi idan ya tsaya da waɗanda suka rigaye mu, iyayenmu da kakanninmu, akan duniyar zahiri kaɗai Allah zai tambaye su. Mu yanzu an kirkiri wata duniya ta fourth industrial era da ni da kai za a tambaye mu, kuma mun zama so much addicted to wannan duniyar fiye da duniyar halittun da muke rayuwa a cikinta. According to the United Nations Population Division, suka ce dukkan population na mutane a duniya yanzu an kiyasta mutum 8.3 billion ne, wato biliyan 8 da miliyan 300. Population na duniya ya kai 8 billion ne around December 2022. So a shekara 3 da kaɗan an samu adadin jama'ar da aka haifa a duniya net kaɗai, an samu ƙarin mutum miliyan 300 a duniya. Wato miliyan 300 ba wai kaɗai su aka haifa ba, su aka haifa da kuma adadin da ya maye gurbin wanda suka koma zuwa ga Allah. Wanda yake na cewa adadin jama'ar da ake halitta ake haihuwa sun fi adadin jama'ar da ke koma zuwa ga Allah a yanzu. A wannan population ne 8.3 billion people, according to the SQ magazine, suka ce adadin jama'ar da suke social media, suke da active social media account amma ba unique ba, suka ce ana samun adadin mutum da ya kai account 5.79 billion, wato biliyan 5 da miliyan 790. Suka ce in ka ɗauke shi a percentage, za ka iya cewa a ƙiyaste 69.9% na world population suna aiki da social media. Approximately 70% na world population na aiki da social media. Wato in ka duba a duniya za ka yi cewa kashi 70 cikin ɗarin halittu da ke bayan ƙasa na mutane suna da account a social media. Wani yana da ɗaya, wani biyu, wani uku. Wani yana da account a Facebook ma sun fi 20, kuma dukkaninsu na sharri ne. Ƙwaya ɗaya ne nasa, sai ya canja sunan, shi kazan kaza ne, shi kaza kaza ne, shi dodon kaza ne, dukkaninsu sharri yake yi da su. Inda Allah yake tona asirinsa, Bahaushe ya ce wai dubu na cika. Wataran sai ya manta bai yi signing out ba, sai ya posting wani bala'i da account ɗinsa da aka san shi da sai a gane ashe daman wane wane ne. Dole akwai ran da dubu take cika. To kashi 70 cikin ɗarin mutanen duniya suna da social media account. Sannan idan muka duba bincike na banff.com, suka ce a duniya akwai social media platforms irin Facebook, Twitter, kaza kaza, sun fi guda 200. Amma wasu da yawa regional ne, wato wani iya na ƙasa ɗaya ne. Akwai wanda ka je a China kaɗai ake aiki da su, wasu iya Japan suke aiki. Amma waɗanda suke da global visibility, wato a duniya ake iya ganin su, sun kai kaman guda 20. Wanda ya fi shahara shine Facebook. Facebook akwai account a yanzu biliyan 3 da miliyan 7. Sai na biyu akwai me? Akwai WhatsApp. WhatsApp akwai mutum biliyan 3 da ke aiki da shi. Sai na uku Instagram, shi ma mutum biliyan 3 ke aiki da shi. Sai na huɗu YouTube, akwai mutum biliyan 2 da miliyan 560. Sai na biyar TikTok, akwai mutum biliyan 1 da miliyan 99. Wannan su suka fi shahara. In ka ƙetare can baya sai a zo kan Twitter, wato X, na da mutum miliyan 570. Tare da Twitter na da tasiri wajen watsa labari, amma adadin masu aiki da ita bai kai kashi 30 cikin ɗarin Facebook ba. Amma a Najeriya, a arewacin Najeriya, in kun kula, an fi aiki da Facebook, amma a kudanci an fi aiki da X, Twitter. Kowanne da abin da ya fi shahara a ɓangaren su. Allah ɗaya kenan wai gari bambam ko daban-daban. To waɗannan su ne irin adadin accounts. Idan muka duba hatsarin da muke ciki, mafiya yawan mutane a duniya suna aiki da waɗannan accounts ɗin ne don ko sadar da zumunci, kamar yadda aka ce kafofin sadar da zumunci. But unfortunately a Najeriya kafofin ɓata zumunta ne, kafofin ɓata zumunci ne, ba sadarwa ba ne. Mu zumunci muke ɓatawa. Ana aiki da shi a duniya wajen haɗa kai, mu a Najeriya raba kai ake. Na uku, ƙasashe da yawa suna aiki da shi wajen gyara tarbiyya, to mu ɓata tarbiyya ce. Saboda jama'a da yawa kana ganin su a kasuwa ko ofis ko a masallaci, kana ganin su da mutunci, daga ka bi account ɗinsa sai mutuncinsa duka ya zube. Sai ka gane kawai a tufafi ne yake mutum, amma a zahiri mutum mutumi ne, ba mutum ba ne. Saboda in ka ga abin da yake yi, kare ma ba zai ci wannan abun ba. Bincike ya bayyana cewa a ɓangaren social media monetization, kusan a kowane rana ana iya generating kuɗi da ya kai $625 million, dala miliyan 625. Wasu sun zama manyan masu kuɗi dalilin wannan. Amma mu aikinmu shine raba al'umma, ɓata tarbiyya, zagi da cin mutunci. In na ce aikin, ina nufin kashi 90 cikin 100 haka suke yi. Kashi 10 ne a cikinmu Allah ya kare su. Su aikinsu suna promoting abin da suka yi imani da shi ne, amma kashi 90 kuma ana aiki da shi ne wajen sharri da raba al'umma da ɓata tarbiyya da yin ƙazafi da kuma cutar da juna. Fa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa ya fi kowa samun kuɗi a social media monetization? Akwai wani mutum mai suna Jimmy Donaldson, an fi saninsa da sunansa na Mr. Beast. So in an ce Mr. Beast, to yawanci an sani. A kowane shekara yakan samu kuɗin da bai gaza dala biliyan 85 a social media, dala miliyan 85 a kowane shekara. Akwai waɗanda suke celebrity, sukan yi monetizing social media. Abinda suke samu wasu ba su yi disclosing ba, amma mai yiwuwa kuɗin da suke samu ma ya fi nasa, ya fi na shi Mr. Beast. Daga ciki akwai ɗan ƙwallo Cristiano Ronaldo. Instagram account ɗinsa a lokuta da dama duk duniya ba wanda ke da followers kamar sa Instagram. Kawai ka kawo ɗan advert ya maka posting ko layi ɗaya ne, in kai contacting company da ke managing Instagram ɗin, a maka post ƙwaya ɗaya, ana biyan sa mafi sauƙin kuɗin an baka discount shine $2.4 million. Wani lokaci yana kai $3.2 million post ƙwaya ɗaya. Kawai ai posting ɗin a naira yana samun kuɗin da bai gaza naira biliyan 3 ba zuwa biliyan 5. Wani lokaci a rana ɗaya mutum 10 za su kawo kawai a musu posting. In kana da mutane da yawa, sai ka mai da shi tsarin yin advertisement na alkhairi. Amma kar ka yadda a riƙa aiki da account a baka kuɗi don ka yi wa wani sharri ko kazafi. Allah zai tambaye ka akan abin da ka yi. Wanda ya kira ka ya ce ga 20,000 zagi wani, sai ka ce a don Allah da na zagi wani ban 20,000 na faɗa alherinka, kai ka gaya mun alherinka, in na tantance sai na faɗa. An ci riba ko ba a ci riba ba? Ana so ka zama kai mai buɗe aikin alheri ne, ba mai buɗe kofan sharri ba. Wanda ya kira ka ya ce ga kuɗi zagi wane ko kamar kazafi, ka ce masa allaji wane ko wane wane, me yasa ba za ka kira ɗanka yayi ba? Ai kai ba son ka yake ba, da yana son ka da baka scholarship ka tafi makaranta, da ya koya maka sana'a, da ya baka jari ka yi kasuwanci. Amma sai ya kai 'ya'yansa makaranta, sai ya zama ku ake ba wa ɗan ƙaramin kuɗi don ku yi zagi. Jama'a, taimakonka aka yi ko an ci ribar jahilcinka da ƙarancin shekarunka ne? An ci riba ne. Wannan ya ɗauke ni zuwa gaba na uku na maudu'i namu, shine magana akan hayatul mu'min ma'a wasa'il tawasul ijtima'i, rayuwar mumini tare da ita wannan social media, kafofin sadarwa na zamani alal itlaq. Rayuwar mumini a wajen aiki da social media, Facebook, Twitter, X, Instagram, YouTube, WhatsApp, Snapchat da makamantansu, TikTok. Na farko shine mu tabbatar mun fi ƙarfin wasu gabbai guda biyar da ke jikinmu. Na farko, harshenmu. In za ka yi aiki da social media, ka kiyaye harshenka. Na biyu, kunnanka, me kake kunnawa kake saurara. Na uku, zuciyarka, me kake kullawa, zaton alheri kake mutane ko sharri. Na huɗu, hannunka, me yake rubutawa, alheri yake rubutawa ko sharri. Waɗannan gabbai ɗin nan, jama'a, wajibi ne mu kiyaye su. Bakinmu harshe, idonmu, kunnenmu me yake ji, zuciyarmu me take tunawa, na biyar, hannunmu me yake rubutawa. Waɗannan gabbai guda biyar kowanne zai tsaya gaba ga Allah gobe kiyama ya yi jawabin me kai da shi. Na farko, mu duba magana da Allah ya ce, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula, cikin Suratul Isra aya ta 36. Wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun, ka shedinka, a hirɗinka, kar ka kuskura ka faɗi maganar da baka da ilimi a kanta. Ka sani lallai inna sam'a, lalle gabar da kake ji da ita shine kunne, wal basara, da gabar da kake gani shine ido, wal fu'ada, da zuciyar da kake tunani da ita, kullu ula'ika kana anhu mas'ula, dukkan wannan abun tambaya ne a wurin Allah. Gaba nawa aka kira ayar? Ba uku ba ne, huɗu ne. Na farko harshe, wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Kaga harshe, sai inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Hatta abin da zuciya ta riya a wani lokaci bata ma faɗa ba, Allah yana tambayanta, bare wanda harshe ya furta abin da zuciyar ta kulla. Rayuwar bawan Allah na kware shine ya kiyaye waɗannan gaban nasa guda huɗu. Hannu ne bai fito a wurin ba. Akan maganan hannu sai Allah ta'ala ya ce mana, wa ma asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathirin, cikin Suratul Shura aya ta 30. Allah ya ce duk abin da ya same ku na musiba, dalilin abin da hannunku ya jawo muku ne. Duk musibar da kuke cikin, ji Allah, hannunku ya jawo muku. A hakan ma Allah ya muku afuwa akan abu da yawa, da ɗan kaɗan aka kama ku. Na amince da cewa shugabanci ya lalace a arewacin Najeriya, kuma ya lalace a Najeriya. Shugabanni da yawa ba su sauke nauyin da Allah ya ba su ba. Da yawa sun ɗauki shugabanci hanya ce kawai ta sata da cin amanan talakawa. Wasu suna shugabanci ba su da tsarin ma yayi za a shugabanci al'umma. Kuma fiyayyen halitta ya ce dukkan shugaban da bai tsoron Allah kuma bai sautayin talaka, idan ya zama shugaba an shiga uku. Nasarar shugaba shi da a samu shugaban da ake da kyakkyawan zaton iya tsoron Allah, na biyu kuma iya da tausayi a zuciyarsa. Wannan shi yake nasara. Amma bayan kuma mun faɗi kasawar shugabanci, Bahaushe ya ce in an bi ta ɓarawo a bi ta mabi sawu. Mu ma talakawan akwai lalacewar mu. Don Allah mu ɗauki misalin arewacin Najeriya. Arewacin Najeriya ta shekara 40 ita ce ta yanzu? Shekara 40 akwai kunya, yanzu babu kunya. Shekara 40 akwai riƙon amana, yanzu babu riƙon amana. Shekara 30, 40 akwai girmama na gaba, yanzu babu wanda ya wuce a zage shi a arewacin Najeriya. In basarake ne, kowa za a iya zaginsa. Idan malami ne, kowa za a iya cin mutuncinsa. Haka in ɗan kasuwa ne, ɗan shugaba ne, ba mutum ɗaya da ya wuce a masa sharri, a masa ɓatanci. Kuma abun takaici, me wannan sharrin bai da alkhairin wanda yake aibata ko da kashi 5 cikin 100. Shi babu wani abun da ya taɓa yi na alkhairi ga al'umma, ba za ka taɓa nuna ƙwaya ɗaya ba, amma aikinsa hisabi akan bayin Allah na ƙwarai. Abin da nake ƙarawa, bayan lalacewan shugabanci, akwai lalacewanmu a jefa arewacin Najeriya halin da take ciki. Magabatanmu ba su ga lalacewan arewacin Najeriya irin yanzu ba. Allah ya ce abin da ya faru gare ku na musiba na da alaka da abin da hannunku ya jawo muku.
Wallahi a yanzu ran bawan Allah ɗaya na ƙwarai, 'yan ta'adda, terrorist ko kidnappers ko bandit suna iya kashe bawan Allah ƙwaya ɗaya da a duniya bai da galihu, amma a wurin Allah babban mutum ne. Dalilinsa, jininsa, Allah ya ɗora mana jarrabawan shekara 50 muna rayuwa a cikinta, saboda bawan Allah babba ne a wurin Allah. Mai yiwa talaka ne, ba ma wanda ya san shi. Ai yanzu in ka ji an kama babban mutum, duniya ta yi ca har mun ji labari, babban mutum ne, ko babban shugaba, ko wani tsohon gwamna, ko tsohon soja, ko tsohon permanent sakatare, ko kwamishina, ko minista, ko iyalansu, shine sai ka ji labari. To akwai wasu talakawa a ƙauyuka da Allah yana son su fiye da yadda yake son mu, ‘yan gata ne a wurin Allah fiye da mu, amma wallahi ba wanda ya san me ke faruwa gare su, ba a ma ji labari ba. Kuma ana zubar da jininsu, ana sace dukiyoyinsu, ana keta alfarmar iyalansu. Ba za mu yi tunanin wannan na da alaka da halin da muka samu kanmu a ciki ba? Shekara 40 wa ya san wani abu mai suna wai kidnapping a arewacin Najeriya? Ran da na fara jin kalmar kidnapping aka fassara ta a BBC da garkuwa da mutane, mun fito a sallar la'asar mu huɗu muna tafiya, muka gagara fahimtar menene garkuwa da mutum. Ba mu san meye garkuwa da mutum ba. A yau mai iya yiwa ne akwai mutane dubbai a hannun 'yan garkuwa da mutane. Me yasa ba za mu yi zaton lalacewar al'umma na da alaka da wannan ba? Kuma fa a kullum ana ƙara taɓa haƙƙin jama'ar da Allah yake so ne, bala'in yana ci gaba da ƙaruwa. Shi sa Allah ya ce, wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Abun da ya shafi social media, magana da harshe, mu kiyaye. Ya zama duk abun da za ka yi na bidiyo, ka yi abu ne na alkhairi, ko ya zama faɗan alkhairi ko kuma difa'i, kare alheri ko kuma kare wani mutum mai alheri. In aka ɓaci mutum mai alheri, kar ka ji tsoron zargi, kar in fito yi magana a ce sayata aka yi. In don Allah za ka yi, ka faɗi alkhairin da ka sani a kansa, haka Allah ya karantar da mu. Amma kar a shaide ka da ƙirƙiran zuƙi ta malle ka taɓa mutuncin wani bawan Allah. Taɓa mutuncin bawan Allah, fiyayyen halitta karantar da mu, ya ce ƙofofin zina sun kai, ƙofofin riba sun kai guda 70 a cikin hadisai da ke da hanyoyi guda uku. Sai ya ce, menene mafi ƙanƙantar laifin zina? Ƙofofin riba sun kai 70. Daga cikin ƙofofin, fiyin Allah ke cewa akwai zunubin mutum ya auri mamarsa mai da ita iyalinsa, yana mu'amalan aure da ita. Sai annabi ya ce mafi munin ƙofar riba shine taɓa mutuncin mumini. Wato taɓa mutuncin mumini a wurin Allah, girman zunubin ya fi wanda ya auri babarsa da ta haife shi mai da ita iyalinsa. Shi yasa ya ce wa innar rajula la yatakallamu bil kalima yanzilu biha fin nari ab'ada ma bainal mashriq wal maghrib. Hadisin na Bukhari, hadisi na 6477. Fiyen halitta yake cewa lalle mutum yana iya faɗan wata kalma, baya bata wani muhimmanci akan mutuncin wani mutum, za ta gangara da shi wuta gobe kiyama fiye da ratan da ke tsakanin mafita rana zuwa mafaɗanta, duka gangarawa wuta yake yi saboda mutuncin mutum ɗaya. A dunkule, 'yan uwana, rayuwar mumini a social media, nasihata shine ka ɗauki kissar Nana Aisha da Allah ya kare mutuncinta kuma ya saukar da ayoyi don kare mutuncin dukkan wani mutumin ƙwarai, namiji ko mace. Allah ya saukar da ayoyin Suratun Nur. Waɗannan ayoyi, wasiyata gare ka shine kar ka kuskura ka tsunduma wajen aiki a matsayin wai na activist a social media ko influencer yadda wasu ka ɗauka, ko kuma wani mai ƙoƙarin ana biyan sa yana abu, sai ka yi kyakkyawan fahimtar ayoyin Suratun Nur daga aya ta 11 zuwa aya ta 26. Ayoyi ne guda 16 da Allah ya saukar don ya nuna mana yadda ake kare mutuncin masu mutunci, ake kuma watsa alherin masu alheri. Wannan ayoyin su ne asalin ƙa'idar rayuwar mumini a social media.
Kaɗan daga cikinsu min babil misal, Allah ya ce, "Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ithm wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Laula idh sami'tumuhu dhanna al mu'minuna wal mu'minatu bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkum mubin." Aya ta 11 da 12, ɗauke su a babin misali kadai. Allah ya ce waɗanda suke zuwa da al'ifk, ƙirƙiran ƙarya da ɓatanci a cikinku, jama'a ne daga cikinku. Yau idan ka ga ana cin mutuncin mai mutunci ɗan arewa, ‘yan uwansa ke yi. In ka ga ana zuƙe ta malle, ɗan uwansa ke yi. In ka ga an taɓa mutuncin basarake, ɗan arewa ne yake yi. Mu ‘yan arewa mu muke zubar da mutuncin ‘yan uwanmu ‘yan arewa. Kuma wannan da ka gani a social media, inda ka yi aiki da public office za ka fahimci haka. Duk inda ka ga ɗan arewa an sa shi a gaba za a rusa mutuncinsa, za ka samu kashi 95 cikin ɗarin masu yi ‘yan uwansa ne, addininsu ɗaya, ƙabilarsu ɗaya, wasu ma garinsu ɗaya. Mu ba mu taimakon juna, damuwar mai rusa juna. Wannan shine typical kashi 95 cikin ɗarin 'yan arewa, shine yayi za mu rusa wane. Shi wanda ya haura, kashi 95 shine a buge hannun kowa kada ya hauro sama. Mu mun tsira, eto kada wani ya hauro. Shi kuma na ƙasa a jawo kowa duka a yi biyu babu. To wannan shine typical kashi 95 cikin ɗarin 'yan arewa. Shi yasa duk inda matsala take arewa, 'yan arewa su ne matsalan arewa. Wanda ya haura bai so ya ga wani ya taso. Shi ba zai kai sunan wani ɗan arewa ci gaba ba, amma duk wanda ke ci gaba da shi. Shi kuma na ƙasa gaba yake da duk wani wanda ya ci gaba, da na ƙwarai da na banza, ko abokin gabansa ne shi. Waye ce ka ci gaba, kai ma faɗo duka mu mutu mu lalace. Wannan shine typical rayuwar ɗan arewa a yau. Allah ya ji kan Malam Sa'adu Zungur. Ya ce a kan maganar mu 'yan arewa, ya ce kai Bahaushe ba shi da zuciya, za a yi sha kunya nan duniya, mu dai haƙƙin mu gaya muku, ko ku karɓa ko ku yi dariya. Dariyar ku takan zam kuka gaba da nadamar mai ƙin gaskiya. Gaskiya ba ta neman ado ko na zaƙin muryar zabiya, ƙarya ne mai launi bakwai, ga fari da baƙi ga rawaya, ga kore ga kuma algashi, toka-toka da jasun garwaya. Ya ce jahilci ya ci lakar mu duk, ya sa mana ankwa hannuwa, ya sa mana ankwa har wuya, bakunanmu ya sa takunkumi, ba zalaka sai sharholiya. Sharholiya to shine matsalar mu yanzu a social media yan arewa. A duniya yanzu ka ɗauka matasa a duniya suna earning a kowace rana a social media daga $5 zuwa $1,000. A duk duniya abin da suke kenan, $5 minimum dala zuwa $1,000. $5 in ka ɗauka ya kai nawa a yanzu? Ya kai 7,000 mafi kankanta, zuwa $1,000 ya kai nawa? 1,300,000 zuwa 400. A duniya shine abin da matasa suke samu duk awa 24. Amma mu a nan iya zaune bai komai, 10,000 za a tura masa akawun, sai ya kirkiri karya da shi, sai a kai posting, sai ya posting bala'in da gaba ɗaya in wanda aka yi bai yafe ba zai iya consuming duka zuriyarsa. In ka duba Suratul Nur aya ta 15, 16, sai ce iz talaqawnahu bi alsinatikum wa taquluna bi afwahikum ma laysa lakum bihi ilmun wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Sai ku riƙa watsa sharri, shine sharing da reposting sharri akan wani, babu verification, ba bincike, kawai sharri ne, sai ta trending. Allah ya ce kuna ta wawwatsa shi, kuna ta sharing, kuna reposting, kuna ɗaukan ƙaramin abu ne, amma a wurin Allah babban abu ne. A aya ta 12 ne ke cewa idan kuka ji sharri akan wani mutum mai mutunci, laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna wal mu'minat bi anfusihim khairan wa qalu hadha ifkun mubin. Daga kaga mutum mai daraja an kirkiri ƙarya a kansa, sai ka ce kai, ni dai ba ni da hujja, amma gaskiya ban yarda ba, zaton alheri nake wa wane, kuma zaton alheri nake wa wance. Bare yanzu da ake aiki da artificial intelligence, sai a je a yi bidiyon mutum yana abin da wallahi bai yi ba. Yanzu masharranta sai a yi hoton malami mai mutunci wai yana rawa yana disco. Kuma kai ka ce Allah zai bari? In Allah yana son sa ka ɗauka Allah zai bari? Akan wannan ba bala'in sai ya cinye ka da 'ya'yanka da jikokinka ba gaba ɗaya, a kwashe albarka saboda mutuncinsa.
Wannan ya ɗauke mu gaba na gaba, shine magana akan adab da ya shafi akhlaq na mumini da kuma ladubba nasa bisa ga abin da ke da alaka da social media. Shine na huɗu. Na farko, akwai ladubba da ya shafi mu kiyaye a social media. Kamar da muka faɗa, social media da tana ɓangaren virtual world ne, kuma social media is a subset of a new media, wani ɓangaren new media ne. Dole mu amince rayuwar da muke yi a duniya ta zahiri da halittu, sai mun ɗabbaka ta a rayuwar social media. Na farko, ko account za ka shiga, ka nemi taimakon Allah gabanin ka shiga cikinsa. Za ka buɗe WhatsApp ka karanta message, ka yi replying, ka ce bismillahi. Bismillahi a fara dukkan aikin alkhairi sunna ce ta annabawa. Innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim, suratul ainihin Annamli ba, aya ta 30. Bismillah, ba sai ka karasa ba, kawai bismillah. Shi yasa fiyayyen halitta wasiƙa da ya rubuta Hirakal a cikin Sahihul Bukhari a Kitabu Bad'il Wahayi, hadisi na 7, ya fara da bismillah, da sunan Allah. Idan muka duba Hisnul Muslim da muka yi anan min azkarar kitabi wa sunna, akwai akalla addu'a guda 20 da sun fara da bismillah. Shiga ban ɗaki, bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Shiga gida, bismillah, ta gida, bismillah walajna wa bismillah kharajna. Kwanciya, bismillah. Sanya tufafi da bismillah. Fara cin abinci, bismillah. Idan ka duba, akwai addu'a ɗaiɗai akalla guda 20, kowanne bismillah ne. So before ka shiga Facebook, sai ka ce bismillah. Fara abu da bismillah yana sa Allah ta'ala ya taimake ka, ya kare ka daga shaidan. Farawa da bismillah yana jawo maka albarka, ya nisantar da kai daga sharri. Idan ka kammala aiki, ka yi reply messages, ka kiyaye dokokin Allah, za ka kammala sai ka ce alhamdulillah, sai ka gode wa Allah. Gode wa Allah yana hana ka daga kafircewa ni'imar Allah. Bayan nan sai ka yi kafaratul majlis: subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Don ka shiga WhatsApp, Facebook, X ne, ka yi mu'amala, wannan ita ce kafaran majalisi. Akwai biological majalis, akwai virtual majalis. To wannan virtual majalis is an extension of your biological majalis ne. Sai ka yi wannan, ya zo a hadisin Tirmizi, hadisi na 3433. Sai ka fita a ciki. Ka fara da neman taimakon Allah da sunansa, ka gode mar bayan ka kammala, ka kuma yi kafaran virtual majalis. In ka fita, in akwai inda ka kasa na insaniya, Allah ta'ala yana iya taimaka maka ya yafe maka. Ladabi na biyu, ghaddul basar, rintsa gani. Rintsa gani wajibi ne, controlling gaze namu wajibi ne a ainihin social media. Ka shiga Facebook, X, ba kowane abu za ka buɗe ka gani ba. Muminai maza da mata, Allah ya wajabta mana rintsa ganinmu. Rintsa gani a yanzu a duniyar da muke rayuwa ya fi sauƙi akan rintsa gani a social media. Mu kiyaye wannan. Rintsa gani a physical and biological world ɗin nan ya fi sauƙi akan social media. Mu gane cewa idon nan abin tambaya ne. Kullil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum, dhalika azka lahum. Aya ta gaba, wa kullil mu'minati yaghuddna min absarihinna, Suratul Nur, aya ta 30 da kuma aya ta 31. Anan Allah ya wajabta wa muminai maza da mata rintsa gani. Kana shiga Facebook sai kaga wani abin da yake na haramu, a'udhu billah, sai kawar da kai, sai kai gaga kai scrolling ka wuce. In shafi ne kai liking, sai ka je kai unliking shafin, ashe nan ba wurin alheri ba ne. Baka abokanta da mutumin banza. Yadda a physical world, biological world aka ce ka nisanci fasiki, to a social media ma kar ka riƙa bibiyan fasikai, saboda fasikancin tun kana ki har sai zama maka normal. Kana ma zuwa gulma shafin don ka ga yawwa aka zaga, wa aka yi wa kazafi, wane malami aka tozarta, wane sarki aka ci mutuncinsa, wane babban ɗan kasuwa aka yi wa zuƙi ta malle. Sai zama yanzu kai kake kai kanka wurin. To yadda haramun ne zuwa wurin sabon Allah, shafin da ake sabon Allah shi ma sai ka nisance shi. Shi yasa daga cikin mafi alkhairin social media shine akwai friend, akwai unfriending, akwai liking, akwai unliking, akwai blocking, akwai muting.
Wannan yana cikin mafi alkhairin tunanin social media. Kuma mu sani yadda akan hanya aka ce mu rintsa gani, to wannan hanyar a biological world ma sai mun rintsa. Fiyayyen Allah ke cewa iyyakum wajulusu fi turqat. Sahabbai suka ce qalu ma lana buddu min majalisina natahaddath fiha. Yace wa idza abaitum ila al-majlis fa'atu at-tariqa haqqan. Qalu wa ma haqqu at-tariq ya rasulullah? Qala ghaddu al-basar wa kaffu al-adha wa raddu salam wal amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Hadisi ne a Bukhari, zai zama hadisi na 6229. Annabi ya ce wa sahabbai, ina hana ku zama bakin hanya, ku yi ta zama kuna kalle-kalle. To mu sani hanyar da ya hana su a zamanin can bai kai hatsarin zama bakin hanya a social media ba. Don ka zauna kana ta bi ana posting kana bi, shi ma virtual hanya ce. Sahabbai suka ce manzo Allah, ba makawa, ai akwai abubuwan da muke na sadar da zumunci a wurin, muna dan tunatarwa. Sai ce in ba makawa sai kun zauna, to ku kiyaye haƙoƙin hanya. Sai faɗi guda biyar. To wannan haƙoƙin hanya ɗin yanzu sun shiga social media. Na farko ya ce gaddul basar, rintsa gani, idonka sai ka sabar da rufe shi. Wa kafful adha, da nisantan cutar da mutane. Wa raddu salam, in an yi sallama kawai wani ya posting assalamu alaikum, ko ka amsa da rubutu ko ka amsa da baki gabanin ka wuce. Wal amru bil ma'ruf, na huɗu sai ka yi umarni da kyakkyawan aiki. Duk damar da aka samu, jama'a kiyaye, yau Juma'a karanta Suratul Kahfi. Jama'a, a garuruwa mu fa akwai marayu sun shiga cikin kunci, ana talakawa, ana talauci. Yadda muka kula da iyalanmu, da Allah kowa ya tuna talaka makwabcinsa ya taimake shi, da marayu a taimaka musu. Sai mun zama masu umarni da kyakkyawan abu. Wan nahyi anil munkari, kuma sai mun hana mummuna. Duk inda kake ciki aka buɗe ƙofar shari sai ka ce aka zafa ƙarya ne. A ƙirƙiri ƙarya akan wani bawan Allah sai ka ce ni ban yadda ba, ka ƙalubalanci barna. Waɗannan guda biyar yadda suke sharaɗin zama bakin hanya, to haka suke sharaɗi zama cikin social media. Na uku, idaratul waqt, abin da ke da alaƙa da time management, ko kuma na ce time utilization management and prioritization. Wajibi ne mu tabbatar da ba ma asarar lokaci. Asarar lokaci a social media ya yi tsananin yawa a zamanin nan. Akwai wanda fa baya awa ɗaya bai shiga ba. In sana'arka ne a wurin fa ni'ima yayi. In kana talla ne ko kuma kai wani mai content development ne mai ma'ana na alheri yayi, amma ba ka da wata harka sai gulma, kullum kana ciki, to wannan ba alkhairi ba ne. Shi yasa mu duba Suratul Asr: wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allah ya ce wal asr, ina rantsuwa da lokaci ko zamani ko sallar la'asar, dukkanin su uku lokaci ne. Sai ya ce innal insana lafi khusr, duk wanda ya asarar lokaci to wallahi yayi asara. In tafsirin Bahaushe ne, duk wanda ya asarar lokaci to tabbas wallahi ya shiga uku. Shine innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Al-Hasan ibn Abi al-Hasan al-Basri rahmatullahi alayh yana cewa ya ibna Adam innaka ayyam kullama dhahaba yawmun dhahaba ba'duk. Ya kai dan Adam, kai fa ba komai ba ne sai kwanaki ne suka taru suka yi ka. Duk ran da kwana ɗaya ta wuce, to wani ɓangaren ka ya wuce, har abada ba zai dawo ba. Shi yasa ya ce ɗan Adam kwana uku yake da shi. Akwai jiya, jiyan nan ya shafi jiya, ya shafi last week, ya shafi last year, ya shafi last decade. Duk wannan sun wuce. Sai ya ce jiyan nan baka da iko a kai. Sai ya ce akwai gobe. Gobe ba mai tabbas, shine gobe Litinin da gobe next week da gobe next month da gobe next year, babu tabbas. Sai ya ce yau kake da iko a kai, don yau ne tabbas. To a yau ka yi gaggawan gyara tsakaninka da Allah. Jiya ta wuce ba gyara, gobe babu tabbas, yau ne tabbas. Sai mu kiyaye lokaci. Shi yasa hadisi ingantacce maza yake cewa ni'matani maghbubun fihi ma kathirun minan nas, al-farag was siha. Ni'imomi guda biyu mutane da yawa suna asaran su a duniya. Da yawan mutane suna asaran waɗannan ni'imomi a duniya. Manzo Allah ya ce yalwan lokaci da kuma lafiya da Allah ya ba mu. Hadisi ne a Bukhari, hadisi da 6411. Da yawa suna asara. Na huɗu daga cikin ladubba shine verifying information, wato tantance labari. Dukkan labarin da aka kawo wajibi ne sai ka tantance, in dai na sharri ne, gabanin ka yi reposting. Idan haka kawai ka ga labari cewa wane ya ciyar da marayu 100 yau, Sai kamar zaton alkhairi, sai kai sharing, daga baya sai tabbata ba gaskiya ba ne, kana da zunubi? Babu. Amma aka ce wane ya saci ₦100,000, sai kai sharing, ba kai verifying ba, sai aka yi magana ka ce a kai fa sharing kawai kai, kana da zunubi ko baka da shi? Kana da shi. Shi sharing labari ko reposting na sharri, ko da ka ce fa kai ba kai imani da shi ba, baya kuɓutar da kai a wurin Allah. Amma sharing labari na alheri da hankali zai kama, ko da akwai kuskure, wannan kuma baka samun zunubi a kai, don kyakkyawan zato kai. Shi yasa Allah ya ce mana: "Ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin", cikin Suratul Hujurat aya ta 6. In fasiki ya zo muku da labari, duk wanda ya kawo labarin sharri da ke taba mutuncin wani mutum, ko da kuwa mutumin makiyinka ne, wannan labari da ya kawo sai ka dorar baka tantance ba, a wurin Allah ka yi zunubi, ko da makiyinka ne. To yanzu akwai wanda zama za a yi a gidan gwamnati a ce ku je ku zagi wani, kuma sharri kuma ɓatanci. Yanzu sif akwai wanda aikinsu kenan, a ba da kuɗi don ɓatanci. Saboda me? Saboda shi mai mulki ya yi failing, bai yi aikin alheri da zai tallata ba. To abin da zai kawo shine ya kira wasu su riƙa zagin jama'a. Wannan ai bala'i ya faru. Ya dace in kai engaging mutane shine su tallata alkhairinka, ba su yi ƙoƙarin yi wa wani sharri ko kazafi ko batanci ba. In kai wannan, to ka lalace, duniyarka ba za ta yi kyau ba, kuma wallahi lahirarka ba za ta yi kyau ba. Shi yasa akan watsa labarin sharri ko ka yi ta sharing ɗinsa a WhatsApp ko Instagram ko Facebook ko Twitter, abin da Allah ya ce: "Innal ladina yuhibbuna an tashi alfahishatu fil ladina amanu lahum azabun alimun fid dunya wal akhirah wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun", cikin Suratul Nur aya ta 19. Lalle ne waɗanda suke son labari na sharri na alfasha ya watsu a cikin masu imani, a kirkiro ƙarya a ta watsawa, Allah ya ce a ce suna lahum azabun alimun fi dunya wal akhirah, suna da azaba mai raɗaɗi a nan duniya da a lahira. Duk mutumin da ke watsa labari na sharri, rayuwarsa a duniya tana lalacewa, a lahira ma tana lalacewa. Shi yasa sai kai verify. Kuma in muka duba Cyber Crime Act, musamman as amended 2024 na Najeriya, yana fa bayyana mana ka watsa labari na ƙarya, ka sa hoton mutum ko sunansa, ko kuma ka yi wata ishara da tabbas shi kake nufi, kowa ya gani, in zai kai ka kotu a Cyber Crime Act, za a iya ɗaure ka shekara 3 ko shekara 5, wani wuri shekara 10, da kuma biyan kuɗi fine na tara miliyan 7. Idan ka duba Cyber Crime Act 2024 as amended, section 24, cewa ya yi defamation, ka saka hoton mutum kamar ƙarya ko ɓatanci, ko ka zarge shi da sata, ko ka zarge shi da cin amana ba ka da hujja, ko ka zarge shi da zina ko wani abu, idan zai yi reporting under cyber crime law, dokar ta ce za a iya cin taronka miliyan 7 ko kuma shekara 3 a gidan yari, ko kuma dukka biyu, shekara 3 da miliyan 7 ɗin. In ka duba section 22, ya yi magana akan identity theft da impersonation, shine ka buɗe account da sunan wani, kana watsa barna shi bai sani ba, ka riƙa watsa abubuwan da shi bai yi imani da wannan ba. Wannan yana sa ka zauna shekara 5 a gidan yari da kuma cin taron miliyan 7 na kuɗi. Yanzu duk is common, duk wani fitaccen mutum akwai account sama da adadi da yawa da bai sani ba. Yanzu in ka je kai posting sunana a Facebook ko Twitter, za ka ga account da yawa, amma wanda na san da su officially ba su wuce ƙwaya uku ba ko huɗu, amma da yawa ba a sani ba. Akwai wanda mabiyansu sun kai mutum 500,000, 700,000, amma wallahi ban taɓa sanin da su ba. Akwai lokacin da nake office, na kira ɗan uwa Malam Kashif Inuwa, na ce je ka yi magana da Facebook da kaza kaza su yi blocking account da ke bin suna na da ban san da su ba. Da muka yi verify, an samu kusan account 77 da ban san da su ba. Akwai wanda kullum sai an yi posting abu 10 ko 20. To wannan a wurin Allah yana sa ka yi aiki da sunan mutum bai sani ba, kana watsa abin da wata ran bai yarda da shi ba. Allah ya ce a gaya maka kana da azaba mai raɗaɗi a duniya da a lahira. Jama'a, mu kiyaye, wannan yana da hatsari mai girma. Ba wai a kaina ba, na ba da misali da wanda ni na sani ya shafe ni ne. Akwai kuma da yawa da ban sani ba ya shafe su su ba. Wannan na ba da misali ne.
Don haka verifying information wajibi ne. Na biyar, mu zama masu kunya a social media. Kunya addini ne. Ga hadisin Adabul Mufrad, hadisi ne 1313. Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce, "Alhaya wal iman qurina jami'an, fa idza rufi'a ahaduhuma dhahaba al-akhar." Yace da kunya da imani, in ji fiyayyen halitta, haka suke a gwame. Duk zuciyar da babu kunya, to imani na barin zuciya. Duk wanda bai da kunya, to wallahi bai da imani. Yau social media ta nuna cewa matasa da 'yan mata da yawa ba su da kunya. Shi yasa na daga cikin mafi ni'imar da Allah ya mana shine iyayenmu sun yi rayuwa babu social media. Wataƙila da mahaifiyar wani, bala'in da ta je ta yi rawa a biki ta fitar da jikinta, yau idan ya gani kunya za ta hana shiga cikin jama'a. Amma Allah ya taimaka, iyayenmu dattawa ne suka rayuwa babu wannan ni'imar da ta shafe su, suka koma zuwa ga Allah ba su da account. Yau idan za ka shiga social media ka yi magana, ka san maganan na iya zama shekara 100 da 'ya'yanka da jikokinka su zo su ganta. Idan za ki je biki ki yi baɗala, ki tuna fa akwai ran da kike da baya, ko da yanzu baki da shi, za ki yi aure ki yi 'ya'ya, 'ya'yan mai yiwa su yi aure su haihu, jikokinki za su zo su ga wannan abin da kika yi. Shi yasa wani lokaci ba shi ce ana barin halal ma don kunya, to bare wannan fa ba halal ba ne. Jama'a, duk abin da za mu yi, mu yi zama masu kunya. Mu karantar da 'ya'yanmu da ke social media kunya, mata a karantar da su kunya, mu kanmu mu zama masu kunya. Mun kai matakin da mutum zai zo da account ɗinsa yana wani abu rasar kunya, kai ne kake ji masa kunya, shi bai damu ba. Amma hatsarin shi ne ba yau ba, ran da za a tono abin nan shekara 10 ko 20 ko 30, shi bai so, amma kuma sai a yi ta dawo da shi, sai a nuna ɗansa, "Kalli babanka shekara 37 da suka ji abin da yake yi." Ɗanka aure zai je, sai a nuno masa hoton babansa yana wani baɗalan da bai dace ba, a Facebook aka samu ko Instagram, kuma shi ya sa da kansa. Ko mahaifiyarsa, ga mamarka 2026 ta je biki a Abuja ko a Kaduna ko Kano ko Gombe ko Bauchi ko Maiduguri ko Kwara ko Lagos, ga fa abin da ta yi, ta sa kaya na tsiraici, ga abin da take da maza gabanin ta aure, sai yana ɓoyewa, shi kuma ana tozarta shi da wannan. Da Allah in za mu yi, kar mu tuna kanmu, da Allah mu tuna bayanmu. Abin da muka gada wurin iyayenmu dattawa, maza da mata, sai su ce, "Kike haka wance, kina da baya fa." Ka duba fa da suka damu da mu. La ilaha illallah. Wai dan bayan nan sai a ce, "Wance kina fa da baya." Ba fa intanet suke wannan, kawai iya a baki za a riƙe labarin, amma sai a ce, "Kina da baya fa wance, ki kiyaye ba." Wallahi mata da yawa dattawa suna yin abu ne don tsoron bayan su kada ya lalace, suna son yi sai su haƙura. Ba wai aya ne ko hadisi ba, a'a, kina da baya kike wannan. Yau idan ka duba wani ma ga bayan nan suna rayuwa, amma abin da yake ba mutunci, irin abin da wasu ke na cin amana a ofis, ai wani in ka gani bala'in da ya dawo ka zuriyarsa ba a magana. Yanzu surname nawa ne aka lalata su saboda cin amanar mutum ɗaya cikin zuriyar? An ba shi amana ya ci amana, duk ya lalata surname ɗin gidansu. Mu zama masu kunya. Na ƙarshe, ina karanta mana hadisin inna ruhal qudusi nafatha fi raw'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha, fattaqullaha wa ajmilu fi talab, wa la yahmilannakum istibta'ur rizq ala an tatlabuhu fi ma'siyati Allah, fa inna ma inda Allahi la yunalu illa bi ta'atihi. Hadisi na Ibnu Majah rahmatullahi alai, hadisi na 2141. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Allah ya sa mu cikin jama'ar da muke mu'amala da social media a hanyar da Allah yake so, ya ba mu ikon nisantar social media ta dukan ɓangaren da Allah ta'ala baya so. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya kare zuriyarmu daga sharrin social media. Daga cikin muhimman ababe, kar mu riƙa sharing dukkan abin da 'yan ta'adda suke yi, ko kidnappers ko bandits. Ba shi publicity ba alkhairi ba ne, sharri ne. Sai dai kuma babu laifi mu duba abin da bai da implication mu riƙa sharing don a riƙa addu'a. Addu'a babban al'amari ne a wurin Allah. Cewa kowane labari a ɓoye shi kuma ba alheri ba ne. Dukkan bidiyo kuma a fitar da shi ba alkhairi ba ne. Abin da suke so a bashi publicity na sharri, su terrorist ko bandit ko kidnappers, we should completely avoid it. Sun je sun taru sun yi meeting, sun sake bidiyo da bindigogi, kar ka yi sharing.
Amma wani mutum ne yake neman kuɗin fansa, sai kai sharing ga wanda kake ga za su iya taimakawa don a kuɓutar da shi, ko jami'an tsaro ko wasu dai stakeholders da za su iya aiki da wata ni'imar da Allah ya musu don kuɓutar da wannan bawan Allah na ƙwarai a hannun mutanen banza. Wannan yayi. So mu kiyaye ba da publicity ga aikin mutanen banza, don abin da suke nema kenan. In ka gani, ko liking ka da kai, kar ka taba, sai ka wuce kawai kawai baka gani ba. Kar ma ka yi playing, don wani lokaci viewers ake so a ga mutum nawa suka yi viewing. Bahaushe ya ce sai ka ba wa kasuwa muhimmanci kake ba da sautu, to kada ka ba da sautu. Ina dakata a nan, kuma zan kira 'yan uwa da za su yi magana ko da minti biyu ne su gaisa da 'yan uwa. Bayan wannan sai a kira sallah, sai mu yi sallah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.